Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Assalamu alaikum. Ina kwastomominmu na sirrin tsirai da ke garin Abuja. To albishirinku, nesa ta zo kusa. Domin ku yanzu za ku iya samun kayanmu na sirrin tsirrai a garin Abuja wajen Maman Sadiq da ke unguwar Dakwa. Ko kuma ku kira ta a kan lambar waya 09067003277. Ina godiya customers masu daraja. Allah ya ƙara nauyin aljihu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ranar naka, kashi na 16. Ita kuwa da ta kai aji 5 na makarantar sakandare, har wani kallo take yi wa kanta matsayin babbar yarinya. Duk da abin da ta tsira da shi a karatun bokon kawai Hausa ne ta iya karantawa tartar, Turanci kan ƙananan kalmomi kawai ta sani, sai kuma 'yan abin da ba za a rasa ba na yaƙi da jahilci. A bakin mutanen gari Zulaika ta san ba su Innaya ne iyayenta ba. A lokacin ta kai shekaru 15 a duniya. A wannan ranar ta yi kuka, ta yi kuka kamar ranta zai fita. Daga ƙarshe zazzafan zazzaɓi ya lulluɓe ta, kuma sam ta kasa faɗa su ina dalilin kuka da zazzaɓin da take yi. A ganinta idan ta nuna musu ta san ba su ne iyayenta ba, duk da irin ƙoƙarin da suke yi a kanta, ba ta yi musu halacci ba. Da kyar ta iya yakice magana a ranta ta kwantar da hankalinta, ta ci gaba da yi wa iyayenta addu'a a ɓoye. Ganin yadda Inaya da Baffa ke ta jelan kai ta asibiti ana mata allurai da bata magunguna kala daban-daban. ‘Yan uwanta da ke gidan aure kuma suna ta zirga-zirga zuwa gaishe ta. A lokacin ana gab da yin bikin Hafiz, ya gama karatu tuni. Mahaifin abokin shi Ibrahim shi ya sama mishi babban aiki a Abuja saboda tsananin kyawun sakamakon karatunsa. Kuma cikin ƙanƙanin lokaci Allah ya tarfa garinsa nono, ya tara dukiya mai yawa. A hakan ma dan yana taimaka ma iyaye da ‘yan uwansa da mutanen ƙauyensu ne. Hatta iyalin marigayi Malam Bello da ya zama sanadiyar ci gaba da karatunsa yana taimaka musu matuƙa gaya. Da daɗaɗɗen buri ne a zuciyar Baffa tun da ya ga Hafiz na samun manyan kuɗaɗe da kuma yadda ya ga hankalin Hafiz ɗin baya kan zama akan ƙauyen ko misƙala zaratin. Ya so Hafiz ya duba a cikin 'ya'yan uwa ko na mutanen gari ya zaɓi mata a cikinsu, da yadda duk ci gaban da zai taka a duniya shi da matarsa dai tushensu ɗaya, kuma matarsa ba za ta taɓa gudun 'yan uwansa ko kuma ta wulaƙanta su ba, tunda dai garinsu ɗaya kuma ita ma 'yan uwanta ne. Amma kafin ya kai ga furta wannan ƙuduri na shiga Inaya ko Hafiz, kawai sai ga zancen zuwa neman auren Binta Hafiz ya zo musu da shi. Mahaifinta abokin Abba Lurwani ne na kurkusa, ya san komai akan yarinya da iyayenta. Tare muka yi karatu da ita a Zaria, amma saboda ita karatun likita take yi, shi yasa har muka gama ita bata gama ba. Amma yanzu ta gama har ta fara aiki. Shi yasa iyayenta suka ce ta fitar da mijin aure. Za ka iya kiran Abba Lurwani ma ya maka cikakken ƙarin bayani Baffa. Sako sunan Abba Lurwani matsayin abokin mahaifin Bintu ya katse ma Baffa duk wani hanzari. Domin Abba Lurwani ya taka gagarumin rawa a rayuwar Hafiz ta yadda ba zai taɓa iya watsa mishi ƙasa a ido ba, in dai shi ɗan halak ne. Haka ne ya watsa da burin shi. Kafin ma shi Baffan ya kira Abba Lurwani, shi Abban ne ya kira shi. Cikin girmama da mutunta ya masa bayanin duk halin da ake ciki game da yarinyar da Hafiz ɗin yake so. A ƙarshe ya ƙara da cewa to amma ya ka gani Baffa, domin na faɗa Hafiz duk matakin da ka yanke shi ne ƙarshe. Ni da shi duk umarninka ne abin bi a gare mu. Wannan wuƙa da nama da Abba ya miƙa Baffa ya sa a kunyace nuna amincewa. Sannan ya ƙara da sallama ma Abba komai na hidimar bikin Hafiz, kama daga walittaka da komai da ake buƙatar uba mahaifi ya bar wa Abba. Godiya sosai Abban ya da matuƙar farin ciki a muryarsa kafin suka yi sallama da Baffa. Tun da aka yi bikin Bintu, ire-iren abubuwan da suke biyo baya na daga irin ɗabi'un da take nuna idan ta je ƙauyen, duk Baffa yana gani. Amma saboda dattako sai yake kawar da kai. Kuma daga ɓangaren Inaya bata taɓa masa ƙorafi ba. Irin ƙorafin da yayyen Hafizu ma suke yi idan suka je gidan a can Abuja, duk yana ji. Rakiya a cikin 'ya'yansa ta kasance ba ta da rufi. Ko a waya ya kira ta cikin hikima ya tambaye ta halin da gidan ɗan nasa yake ciki, ba ta ɓoye masa komai. Hankalinsa bai ƙara tashi ba sai da Inaya ta je yin jinya gidan Hafiz.
Abubuwan da suka biyo baya sun ɗaga masa hankali ba ɗan kaɗan ba. Amma saboda kar ya raba zumuncin da ke tsakanin 'ya'yan shi, ya sa ya saurin kashe magana. Tunda ya lura ƙarara har yanzu Hafiz bai fara ganin laifin Bintu ba. Matsananciyar soyayya da yake mata yasa a kullum alkhairinta kawai yake kallo. Zuwan da suka yi barka gidan ya sa jikinsa ya ƙara yin sanyi. Duk irin naɗe tabarmar kunyan da Bintu ta yana sane. Ai wawa ba mahaukaci ba ne. Da wannan dalili ya sa da gangan ya tura mata da yara zuwa suna, don ya ƙara gwada hankalin Bintu. Bayan da wasu suna da irin labaran da ya samu daga bakin Rakiya da sauran 'ya'yansa, ya sa yanke tsammani a kan Bintu. Ƙarar ya gane manufarta na ƙoƙarin janye Hafiz daga gare su, su iyayensa da 'yan uwansa. Idan kuma bata samu hakan ba, babban burinta shine duk wani dangin Hafiz ya daina zuwa inda suke a can Abuja. Wannan kuma abu ne da ba zai taɓa yiwuwa ba. Da wannan dalilin ya sa ya amfani da karin magana nan ta Malam Bahaushe da yake cewa ranar naka sai naka. Duk cikin 'ya'yan dangi ya duba kaf, bai ga wanda zai aura ma Hafizu ta samu dama-dama idan ba Zulaikan ba. Duk da kwanciyar da lamarin ya a zuciyarsa bai yi gaggawa aikatawa ba, sai da ya ɗauki kwanaki yana istihara, kuma cikin hukuncin Allah sai lamarin ya ƙara kwanciya a zuciyarsa. Ko da ya tunkari 'yan uwansa da magana haɗa auren, ya yi matuƙar mamaki da ya ga sun goyi bayan shi lokaci ɗaya. Ta ɓangaren dangin Innaya kuwa, su addu'a fatan alkhairi ma kawai suke. Ya riga ya sani, idan da inda zai samu tasgaro daga Innaya ne, shi yasa ko da sibil da baka bai yi gangancin sanar da ita wanda zai aura ma Zulaika ba. Idan kuwa Zulaika da hauka da za ta yi, za ta yi ne ta gama. Aure ne an ɗaura, kuma in Allah ya da mutu ka raba. Shi ko mai gayya mai aikin Hafizu, duk da bai sanar da shi halin da ake ciki ba, a wannan karan ya sha alwashin nuna mishi lalle fa da kai da kaya duk mallakar wuya ne. Nanno ya ajiye zuciya, Baffa ya ja ya sauke, ya ci gaba da sauraron 'yan uwansa da na Innaye da suke ta mata maganganu na kwantar da hankali. Suna ƙara nuna mata idan fa ta yi haƙuri kuma ta kwantar da hankali, lalle aure tsakanin Zulai da Hafiz alkhairi ne, amma har lokacin ta tafasa sauke bata ce musu ba, sannan bata daina shara hawaye ba. Assalamu alaikum. Sallama da Hafiz ya da nutsatsiyar murya ya sa duk mazauna ɗakin suka mayar da hankalinsu da idanuwansu kan ƙofar kafin suka amsa sallamar. Hafiz na shiga cikin falon, Inaya ta gaggawa miƙewa tana tangaɗi ta shige cikin uwar ɗakinta. Wasu sabbin hawaye suna sake ɓalle mata, zuciyarta cike tab da tausayin autata. Allah ya sani wannan lamari ko kusa ba ta yi murna da shi ba. Da a ce Baffa ya yi shawara da ita tun farko, wallahi ba za ta taɓa goya masa baya ba. Kuma ko a yanzu da tana da ikon tilasta Hafiz ba tare da zuciyar Baffa ta yi baƙi ba, a take za ta sa ya saki Zulaika. A ganinta, zaman Zulaika a yanzu babu aure har zuwa sadda miji zai bayyana a gare ta, ya fi gaggawa aura mata Hafiz da aka yi. A ture ma batun Hafiz da ko kusa baya ƙaunar Zulaika tun tana ‘yar ƙarama. Bintu, Bintu fa, Bintu nan da ta kasance azzalama kuma makira da take ƙoƙarin bin duk hanyar da za ta yi ta raba Hafiz da iyaye da ‘yan uwansa. Ita fa malam ya ɗauki Zulai haihuwar ƙauye, rainon ƙauye, girman ƙauye, ya miƙa ma Bintu ita a matsayin kishiya. Tun daga zuwan ta jinya gidan Hafiz da irin abubuwan da suka biyo baya, ta yanke tsammanin Bintu za ta ƙaunace su. Shi yasa ko da ta samu labarin abin da ya faru ga masu zuwa suna ta bakin Balira, ba ta yi wani mamaki ba. Ta san in dai Bintu ce za ta aikata fiye da haka ma. Ita yanzu ta wace hanya za ta bi ta dakatar da wannan mummunan al'amari? A falo kuwa daga kallon fuskar Hafiz za a fahimci irin mamakin da zuciyarsa ta shiga na ganin taron dangi haka a falon mahaifiyarsa. Amma sai bakinsa bai furta ba, ya durƙusa a ladabce, ya bi su da gaisuwa ɗaya bayan ɗaya har zuwa kan baffansa. Hafiza, an samu ƙarasowa? Barka da sauka. Ya hanya? Baffa ya maganganun idanunsa a cikin na Hafiz. Saukar da idanunsa ƙasa ya daga kan Zulaika da yake kallo, zuciyarsa cike tab da mamakin baccin banza da wofi da take yi haka katuwarta da ita a cikin babanninsa. Lallai da a kusa da ita ya zauna, babu abin da zai hana shi ya fakaici idanun mazauna falon ya manna mata wani zazzafin muntsini da zai sanadiyar tashinta a firgice. Eh, na ƙaraso Baffa, a yi haƙuri da jinkirin amsa kira da nai. Hakan ya faru ne bisa dalilin manyan baƙi da muke da su a gurin aiki. Sai da muka sallame su sannan na kamo hanyar tahowa. Ai babu komai, tunda dai ka iso lafiya alhamdulillah. Leƙa nan kemis ɗin Habu, idan yana nan ya zo ya duba min Zulai. Su matai, tun ɗazu ake yayyafa mata ruwa har yanzu bata farfaɗo ba. Subhanallahi, su ma kuma Baffa? Ya yi tambaya da ɗan damuwa a fuskarsa. Me yake damunta haka?
Wani mummunan abin da ya faru da ita har ya jefa ta a cikin halin suma? Ya ƙara jefa Baffa tambayoyin tun ma kafin ya amsa tambayar farko. Sai kuma ya miƙe zumbur ya fice daga falon. Tana da ya minti ɗaya da zai ƙara a falon. Hankalinta na ƙara nisa ne. Gara ya taho da Habun, idan aka samu nasarar farfaɗo da ita sai ya samu amsar tambayoyinsa a nutse. Jim kaɗan bayan minti 10 suka shigo cikin gidan shi da Abubakar. A lokacin duk babannin da kawunansa da suke falon sun watse. Baffa ne kaɗai yana zaune akan kujerar da ke kusa da wadda Zulaika ke kwance da casbaha a hannunsa yana ja. Aure kuma Baffa? Ya yi tambaya hankalinsa a tashi. A zaune yake a ƙasa, amma tsananin tashin hankalin yadda zancen auren ya dake shi, bai san lokacin da ya miƙe tsaye ba. Da rawan murya ya sake cewa, kuma auren ma a rasa wacce za a aura min sai Zulai? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Taga tagaye kamar zai faɗi. Da sauran gaske zauna akan kujerar da ke kusa da wacce Baffa yake zaune a kai. Amma tsabar tashin hankali bai ma san abin da ya aikata ba. Hannayensa biyu na rawa, ya ɗaga ya kamo hannayen Baffa ya riƙe cikin nasa. A'a Baffa, dan girman Allah ka yi haƙuri. Idan ma wasa kake min ka daina. Na rantse da Allah zuciyata gab take da bugawa. Taɓa ka je da bugunta ya tsananta da sauri, saboda tashin hankalin da wannan wasan ya jefa ni a ciki. Da saurin gaske ya ja hannun Baffa ya cusa a cikin rigarsa ya taɓa daidai saitin zuciyarsa. Ka ji ko Baffa, dan Allah ka daina min irin wannan wasan. Irin wasan nan ne fa ko a musulunci ba shi da kyau. Ba da wasa nake maka ba Hafizu. Lallai da gaske na ɗaura aure tsakanin kai da Zulai. Idan kuma ban isa ba ne, sai ka ɗauki duk matakin da kake so. Tsan Baffa ya miƙe tsaye, ya karɓe hannunsa daga na Hafiz, sannan ya fice daga ɗakin. A kunnen sai ji Hafizin yana jan la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Dan da aka samu nasarar farfadowarta, ta kifa fuskarta akan cinyar Inaya da take riƙe da ita, babu abin da take sai rusa kuka kamar za ta haɗe zuciya ta mutu. Ita ma Inayan kuka take, tsakanin ita da Zulai aka rasa wanda zai fara cewa komai. Baffa ne ɗan ɗaga labulen falon da siriri ya sallama a bakinsa. Fuskar nan tasa a murtuke tamau, babu sauƙi ko kaɗan. Dan da Inaya ta ɗaga kai ta kalle shi sau ɗaya, ba ta sake marmarin kallonsa ba. Idan kun gama kukan, ki haɗa mata duk kayayyakinta, domin gobe idan Allah ya kai mu za ta bi mijinta. In ya so daga baya idan ta kwantar da hankalinta ‘yan uwanta sa bi ta da sauran kayayyakin da aka tanadar mata. A firgice Zulaika ta miƙe zaune tana kallon Baffa. Ta buɗe baki za ta yanka ihu, ya daka mata wata gigitacce tsawa da ta sa ba shiri ta haɗiye kukanta. Idan na sake jin ihunki a gidan nan, na rantse da Allah sai na baki mamakin da baki taɓa tsammani ba. Da mazarin jiki kuma a tsorace ta rukunkume Inaya tare da cusa fuskarta a jikinta, tana sauke ajiyar zuciya da sauri-sauri. Har Baffan ya fice daga ɗakin bata sani ba. Yi haƙuri auta. Inaya, tun da na taso yaya baya so na, baya ƙaunata. Idan na kuskura na shiga gidansa a matsayin matarsa, ni na san kashe ni kawai zai yi. Ta katse Inaya cikin gunjin kuka bayan ta tabbatar Baffan ya fita. Idan ya kashe ki ko kuma ya bari muguwar matarsa ta yi miki wani mummunan abu, duk su biyun hukuma ba ƙyale su za ta yi ba auta. Ki kwantar da hankalinki. Ni kaina wannan auren bai mun ba, kuma ba zan taɓa yarda da tabbatuwarsa ba. Jin wannan jimla magana ƙarshe ta Innayi ya sa sannu a hankali ta fara rage ƙarfin kukan da take yi. Sai sauke ajiyar zuciya take. Ita dama ta san Innayi ta fi Baffa santa nesa ba kusa ba. Domin ta ƙara samun nutsuwa a zuciyarta ya sa ta ce, da gaske Innayi, za ki sa yaya ya sake ni? Ƙwarai da gaske, dole ma ya sake ki, domin shi da kansa na tabbata ba son wannan al'amarin yake ba. Haɗi ne na baffan ku kawai, amma ya zama dole a yanzu ki kwantar da hankalinki, ki bi yayan naki ku tafi, ko na sati ɗaya ne. Na fi so in aikata komai a sirrance, yadda baffan naku ba zai ga laifina ba ko kuma naki. Ko kina so baffan ku ya fushi da ke ne? Da sauri ta girgiza kai alamar a'a. Yauwa, to kin ga da wannan dalili ya zama dole in bi komai a sannu. Cikin hikima da ƙwarewa za mu yi komai. Don haka mataki na farko da za mu bi yanzu shine, ki daina wannan koke-koken da kike, kada baffan ku ya sake shigowa ya ga kina kuka. Saboda bana so ko kaɗan ya ɗarsa a zuciyarsa ba za ki masa biyayya ba. Na fi so duk wani laifi ya fito daga ɓangaren Hafizin da matarsa. Kin gane ko? Daga kai ta yi alamar e. Miƙewa Inaya ta shiga uwar ɗakinta ta bar Zulaikan a zaune akan kujera. Ta buga tagumi da hannu biyu, zuciyarta a ɗage. A yadda take ji kamar ta janyo sati ɗaya nan ta yi ta wuce, Inaya ta sa ya sake ta. Tana waɗannan tunane-tunanen sai ga sallama yayinta su Balira.
Da yake su ma duk sun samu labarin irin halin da Inaya da Zulaikan suke ciki, duk yadda al'amarin auren ya daɗaɗa musu zuciya ko kaɗan ba su nuna ba. Jimami da damuwa suka ara mai yawa suka yafa a fuskokinsu. Bayan gaisuwa da jaje da suka yi wa Inaye, nan kusa da Zulaikan suka zazzauna suna ƙara tausata da daɗaɗan kalamai, ko da suka fahimci ƙudurin Inaya na sa raba auren, kuma suka fahimci Zulaikan ma ta hau kan maganganunta ta zauna daram, sai kawai suka ci gaba da ɗora ta akan haka. Suna mai tabbatar mata ai dole ne ma a raba auren, amma a zukatansu san ba sa fatan hakan ta kasance. Da waɗannan kalaman hilatar, har Balira ta samu ta tsefe mata kai, ita kuma Rakiya ta ɗaura mata ƙunshin gargajiya da ta taho da shi daga gidanta. Ku fa duk da ma kun daina wahalar da kanku. Auren nan duka duka ba zai wuce sati ɗaya ba, waɗannan gyare-gyaren ai ba su da wani amfani. Ta faɗa tana zumburo baki, kanta na kwance kan cinya Anti Balira tana taje mata a hankali. Rike a hannunta wayar Balira ce da Hafiz ya bata, ta shiga nan ta fita can. Duk da haka dai auta Inaye, ko ba dan aure ba, za ki bar gari na kwana ɗaya, ai kya gyara jikinki. Rakiya ta amsa mata a tausashe. Ita kuwa Ladi ta can cikin ɗaki ta shige tana taya Inaya har haɗawa Zulaika kayan sa wata sababbi a cikin jakar Ghana Must Go, da duk wasu abubuwa da ta san auta za ta iya buƙata a cikin kwanaki 7 da za ta yi a gidan Hafiz. Duk yadda Anti Ladi ta so Inaya ta ƙara yawan kayan a cikin jakar kiyawa ta yi. Daga ƙarshe ma ta balbale ta da faɗa, ta ce idan ba za ta taya ta aikin bakinta alaikum ba, ta fice ta bata guri. Tafiyar da kowa ya tabbatar ba ta zama ba ce, menene giringidishin zuba kaya da yawa a jaka? Haka ne kuma Inaye, Allah ya baki haƙuri, ta faɗi tana ƙunshe dariyarta. Sai da Inaya ta fita waje ɗauro alaular sallar magariba, sannan Ladidi ta yi gaggawa ƙara yawan kayayyakin. Sosai ta zauna akan jakar yadda kayan ciki suka yi ƙasa sosai. Sannan ta ƙara wasu masu yawa ba tare da ta tsaya shirya su a nutsa ba, don tsoron kan Inayan ta shigo. Zuwa bayan magariba babu laifi Zulaika ta fito a amarya sak, a wanke mata kai tas. Bayan an gama ƙunshi kuma kafin ya kama, Anti Rakiya ta yaryaɗa mata ƙananan kitso masu kyau sosai. Kuma da yake tana da yalwar gashi mara cika sai tsaho, gashi baƙin ƙirin, kitson ba ƙaramin kyau ya mata ba. Ɗaya daga cikin sababbin kayanta Balira ta bata ta sa a jikinta da sabon hijabi. Ko kafin ta sa kayan sai da ta yi narai-narai kamar za ta fashe da kuka. Don ta na dama ƙarfin hali kawai take. Kalaman Inaya ne kawai idan ta tana yake saka ta ta ɗan ji ƙarfi-ƙarfi da kwanciyar hankali. Saboda me zan sa sabon kaya? Ni ba zan sa ba anti. Idan na saka sabon kaya ai kamar ma na nuna jama'a ina son auren nan ne. Ta yi magana bakinta a gaba. Daɗina da ke auta akwai ki da wauta. Ca nake tuni kun gama magana da Inaya akan zaki ba saja, ba za ki ƙara nuna ɓacin ranki akan auren ba. Ta yadda idan kuma ya tafi yadda ta tsara, Baffa ba zai ga laifinki ko nata ba. Eh, ta amsa cikin ɓacin rai da wasu wasi. To maza ɗauki kayan nan ki saka. Wannan duk cikin shiri ne. Idan kuma kina so shirin naku ya ɓaci ne, sai ki ki saka kayan. Anti Balira na gama faɗin hakan ta fice daga ɗakin. Haka Zulaika ta ɗauki kayan ta saka ba da ranta na so ba. A maimakon ta sake fita falo cikin 'yan uwanta, sai kawai ta yi kwanciyarta a kan gado. Dama tana fashin sallah. Zuciyarta cike take da sake-sake, ta kuma rasa dalilin da yasa tun da ranar ƙirjinta ke bugawa ƙasa-ƙasa. Yinin rana gaba ɗaya Inaya ta ƙarasa shi ne fuskarta a ɗinke tsaf. Don matan da suka yi ta shigowa yi mata Allah ya sanya alkhairi, haka take amsa ba walwala ko kaɗan. Don ma kar mace ta ƙara faɗin wani abun bayan Allah ya sanya alkhairin. Hatta abokan zamanta da sauran 'yan gida sun rasa gane kanta. A dole suka kama kansu, suka ci gaba da harkokinsu da Baffa da fuskarsa ta ƙarasa yinin cike da fara'a ta musamman. Domin haka kawai yake jin wata nutsuwa da kwanciyar hankali tana saukan masa. Duk inda yayye da ƙannan Hafiz suke neman sa don su yi masa Allah ya sanya alkhairi, sama ko ƙasa sun neme shi sun rasa a cikin gidan da waje. Ga kuma motarsa a ƙofar gida, ga direbansa a ƙofar gida, amma ba shi ba labarinsa. Tunda aka kira sallar la'asar ya lallaɓa yana jiri ya fice daga ɗakin Baffa, har zuwa bayan sallar isha babu wanda ya ƙara saka shi a ido. Ku ƙyale shi, duk inda ya shiga ma zai fito ne. Shi ai ba baƙo ba ne. Ciki da wajen ƙauyen nan babu inda bai sani ba. Duk inda ya shiga ba zai ɓata ba. Kalaman da Baffa ya musu kenan lokacin da ya ga damuwa da jajen Hafizin da suke yi ya fara yawa. Mata masu aure haka nan suka bar gidan bayan isha ba tare da sun gan shi ba. Amma dai sun ƙudiri aniyar washe gari da sassafe za su dawo su gaisa da Hafizin. Su yi masa Allah ya sanya alkhairi, sannan su ba shi amanar ‘yar uwarsu. Hafizu bai bayyana ba sai a masallaci wajen sallah asuba. Ana idar da sallah kuma yayi wuf zai fice.
Da sauri ‘yan uwansa da jama'a gari da suke son taya shi murna suka lulluɓe shi. Haka nan ya tsaya ba da ran shi ya so ba, fuskar shi da ‘yar dariya da ana kallo an san cewa ta yaƙe ce. Bayan ya ƙwaci kansa da kyar daga cikin mutanen, suna hanyar zuwa gida, ƙaninsa ke tambayarsa, ya ina ka shiga ne? Jiya sama da ƙasa muka neme ka muka rasa, sai direba kawai da motarka a waje. Mun tambayi direban ya ce wai shi kanshi bai san inda kake ba. Ina nan, abin da ya iya cewa kenan a taƙaice. Ko da suka shiga gida, ɗaya bayan ɗaya ya bi ɗakin kishiyoyin Inna ya gaishe su. Duk ɗakin da ya shiga sai da ya ɓata lokaci saboda nasihar da suke masa. Abu ɗaya da suka fi jaddada masa su biyun shine, lallai ya ƙoƙarin riƙe amanar Zulaika. Tunda dai sun yi sun yi da Baffa ya bari ko mutane uku su raka ta ɗakin ta yaƙi. Ka ji tsoron Allah Hafizu, ka riƙe ‘yar uwarka amana don girman Allah. Ka gama raini ya ce. Fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam ya ce ni da mai taimakon maraya kafaɗa da kafaɗa za mu shiga aljanna. Kaga kai riba biyu ma za ka ci. Ga ta matarka ce, sannan kuma marainiya ce. Don Allah ka ji tsoron Allah, ka riƙe ta amana. Kar ka dan ba idanun iyaye da ‘yan uwa, ka ce za ka zalunce ta. Insha Allah zan kiyaye, ya faɗi da kyar kamar mai ciwon baki. Tarƙa shi. Lallai Hafiz an ɗora maka gagarumin nauyi. Anya ko za ka iya riƙe wannan amana? Dan na tabbatar ko kai kayi ƙoƙarin kiyayewa, sai Binta ta kai turar bango. Ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.